Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, mun samo muku cikakken dalilin da yasa ‘yan bid'a ‘yan Tijjaniya suka ciro fiƙoƙinsu suke ƙoƙarin ganin bayan Sheikh Lawal Abubakar Triumph na Kano. A wannan jawabi da Sheikh Baffa Hotoro ya gabatar, da ku saurari cikakken jawabi da yasa ‘yan bid'a suka mai da hankali wajen ganin sun ga bayan ɗaya daga cikin malaman sunna mai yaƙi da shirka da bid'a a cikin jihar Kano.
To za ku ga 'yan ɗariƙa hankalinsu ya tashi daga kowane ɓangare, ɓangaren Tijjaniya, Ƙadiriya, ɓangaren yaran Abdul Jabbar. A ko'ina nan arewacin Najeriya za ku ga suna yunƙurin a tada tarzoma, suna tada jijiyar wuya, sun tada hankali sosai, suna kiraye-kiraye ga gwamnati cewa lallai suna so gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, in ba haka ba za a yi ta'addanci ko za a aika 'yan daba ko za su ɗau doka a hannunsu, maganganu irin waɗannan. Abin da ya tashi hankalinsu shine suna so su goge wani baƙin tarihi ne, wani baƙin tarihi ne wanda a tarihin arewacin Najeriya ya tabbata ga ɗa na ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa ne a tarihin arewacin Najeriya shine wanda aka kama dumu-dumu da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɓangarensu ne, ɗansu Abdul Jabbar Nasiru Kabara shine al'ummar duniya ta yi ijima'i, aka yi ittifaƙi, aka kai zuwa ga alƙali, alƙali ya yi nazari na tsawon shekara guda. A ƙarshe shi ma alƙali ya fita da sakamakon cewa wannan ɗan ɗariƙa, ɗa na ɗariƙa da ake kira Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya wannan 'yan ɗariƙa suna kallonsa a matsayin abun kunya, suna kallonsa a matsayin baƙin tarihi, suna kallonsa a matsayin wani mummunan labari wanda suke ƙoƙarin su ga wanne irin mataki za su ɗauka don goge shi wannan tarihi ɗin. Shine a samu daga wani ɓangaren a samu wani shi ma a tuhumce shi da irin wannan laifin, don a ɗauke tuhumar daga kan cewa ɗan ɗariƙa ne aka kama da wannan laifin. Allah ya sa kun fahimce ni jama'a. Allah ya sa kun fahimce ni. Wato yuriduna mahwa tarikh al-aswad, wannan shine abin da ya tashi hankalinsu, shine suna neman su samu damar goge shi wannan mummunan tarihi da suke da shi, wannan mugun tarihi da ya tabbata a arewacin Najeriya cewa ɗan ɗariƙa aka kama da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi ya rufe musu ido, duk yanda za a samu dama a kama wani da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wani ɓangaren ba ɓangaren ɗariƙa ba, to za su yi iya ƙoƙarinsu su ga haka ta faru. Ina ba da muna fahimta. Don haka suke tada hankalinsu ba tare da ma sun yi nazari ko bincike kan maganar da wani ya faɗa ba, cewa eh, wannan magana za ta karɓi sunan ɓatanci ko ba za ta karɓi sunan ɓatanci ba, karatu ne yana rubuce, ilimi ne akwai shi a rubuce ko babu wannan magana, ba sa kallon wannan. Wato idansu yana rufewa, hankalinsu yana gushewa, su ga lallai an samu an yaɓa wa wani irin wannan kashi da ya tabbata akan ɗansu, ɗan ɗariƙa, wanda ɗariƙa ta haifa, wanda ɗariƙa ta raina, shi ne aka kama da laifin zagi da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da aka yi yunƙurin wanke shi daga wannan laifi, sai laifin ya ƙara tabbata. Duk lokacin da wani ya yi yunƙurin ya za a yi a wanke shi daga wannan laifi, a fitar da shi, sai kaga an ƙara tabbatar da laifin. Kwanan nan ba a je ko ina ba, wannan na Abuja ɗin nan bai taɓa sauraron Abdul Jabbar ba, ya ce bai taɓa jin kes ɗin ba, amma haka kawai ya fito ya ce ai ga yanda aka yi.
Ba shi da ilimi kan abin ta kusa ko ta nesa, ba da shi aka fara ba, ba da shi aka gama ba, ba shi a farko, ba shi a tsakiya, ba shi a ƙarshe. Amma ya fito yana bayyana bayanan da alƙali ma bai faɗe su ba. Alƙalin da aka bawa kes ma shekara ɗaya kes ɗin yana hannunsa bai yi wannan bayanin ba. Ya fito yana magana bai saurara ba. Washe gari kuma ya ce an turo masa, ya saurari ɗaya daga cikin waɗannan maganganu na Abdul Jabbar, ya gane cewa abin da ya faɗa jiya ƙarya ne. Kuma shi ma yanzu yana goyon bayan cewa lallai Abdul Jabbar ya yi miyagun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ba za a kira su a matsayin babi na ilzami ba. Ba za a kira su a matsayin babi na ilzami ba. To, kullum aka yi yunƙurin a wanke wannan ɗa na ɗariƙa daga wannan jarima ta taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga laifin ya ƙara tabbata. To sai suke so irin wannan kashin a shafa shi mana ga wani ɓangaren ba iya ɗariƙa ba, a ce akwai wani shi ma da aka taɓa kamawa, don a shafe shi wancan tarihi na cewa ɗan ɗariƙa ne kaɗai aka taɓa kamawa da laifin ɓatanci ga manzon Allah.
‘Yan uwa masu albarka, wannan shine dalili wanda idan za ku iya tuna gaskiya, a yanzu haka da muke wannan zance, Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Turayum na Kano yana tsare a hannun jami'an tsaro na farin kaya tsawon kwanaki 2 kenan, wanda ƙoƙari ne na 'yan bid'an Tijjaniya wajen ganin sun mai da hankali sun samu sun cimma mummunan manufansu akan malaman sunna. Don haka sai mu dage wajen sanya malamanmu a cikin addu'a, sa'annan kuma mu dage da ba su kulawa ta musamman ta yadda duk wanda ya nuna musu yatsa mu kama yatsan mu karya. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.